Jarababbiyar ƙwaila kashi na 12. Tun da ya fara magana kanta ke ƙasa, sai dai wani irin sanyi take ji a ranta, ko da kuwa kalaman nashi ƙarya ne, amma sun yi tasiri a gare ta. Kuma da ita ta haƙura da wanda take so ta karɓi yayin nata, tunda shine zaɓin darinta. Kin yi shiru mai ji, ko kuma yanzu kunya ta kike ji? Ya Hafiz ne fa, yau kunya ta shiga tsakaninmu. No please, bana so, dan Allah tun yanzu kar ki fara, ya faɗa yana murmushi. Murmushi ita ma tai tana ƙara ɗauke kanta a ƙasa ta ce, na kawo ma abinci yaya, ko a gun siya Shaidi zaka ci? Waye ni? Rufa min asiri, abinci tare da su Shahid da 'yan rigimar shi ai sai mun shirya. Bar ni a nan, ke dai da abincin nan. Ni ji na nake yi a ƙoshe tun da na ga kyakkyawan nan a gabana. Wani irin murmushi Zainab ta saki a hankali, hankalinta ke kwanciya da yayan nata. A can kan dining kuwa Jannat ta yi ɗare-ɗare a kan cinyar uncle ɗin nata, yana ba ta abinci a baki. Sai surutu take zuba masa da sangarta. A hakan Isha ta fito ta same su. Isha, wai Uncle Shed na ba zai kai ni gidan su Uncle Ƙarami ba na tsinko mango? Ta faɗa tana turo ɗan ƙaramin bakin ta gaba. To ai kun fi kusa Jannat, ki lallashe shi ya kai ki. To ai tun ɗazun ina magana yayi min banza, kuma wallahi yana jina. Ni wallahi Allah Uncle Shed sai ka amsa min. Kana fa jina, kawai share ni kai. Tai zancen tana murza mazaunanta akan cinyar shi tare da shafa ƙirjin shi tana kukan shagwaɓa. Ya salam, shine abin da ya fito daga bakin Shahid yana mai dafe kanshi, domin wallahi in bai yi da gaske ba Jannat ruwa za ta ɓullo mai, ba ruwanta ita kam. Bai gama tunani ba ya ji kamar ma akan finish ɗin shi mazaunanta suke, sabida taɓarar da take yi ta haddasa mishi wata sabuwar fitina, ga kuma Isha a zaune. Ai ba shiri ya buɗe baki cikin tattara kalamai ya ce, "Please my Jannat, ki nutsu zan kai ki, kin ji?" Yayi maganar duk a rarrabe. Ye, Uncle Shed na zai kai ni, ta faɗa cikin farin ciki tana faɗa jikin shi duka ta rungume shi. Shi kuwa lamshe kyawawan idanuwan shi kawai yayi yana jin yadda yarinyar ke neman zautar da shi. Ido Isha ta zuba mishi na ɗan wani lokaci kafin ta girgiza kanta kawai ta miƙe. Ta koma bedroom ɗinta, a ranta tana addu'ar Allah ya sa kar Jannat ta kai uncle ɗin nata ƙarshe ya kasa haƙuri a kanta har ya farkan mata. Tun da gayi yanzu cikin lokaci ƙanƙani ta canza mishi yanayi. Isha kenan, aiko ta canza mishi yanayi za ta iya mayar da shi daidai. Sun jima a hakan har Yusuf ya shigo ya same ta maƙale a jikin shi, domin ita kam tun da ta rungume shi ta kusa rasa nutsuwarta. Cikin mamaki yake kallon su, a fili ya ce, to fa ya Shaidu, bacci akan dining? Da sauri Hafiz ya juyo domin ya san me ke shirin faruwa. Muddin Shaidu ya keɓe da Jannat, kar ya kasance hakan ta faru Yusuf ya gani. Bacci kuwa? Ya faɗa shi ma cikin mamaki. Ya Hafiz, ina wuni? Lafiya ƙalau bro, bara dai na tada shi kar su faɗo, ya faɗa yana murmushi. Shi kam Yusuf wucewar shi kawai yayi bedroom ɗin shi. Hafiz na isowa wurin ya dafa shoulder ɗin shi tare da ɗan bubbuga shi. A hankali ya ware dara-daran idanuwan shi da suka gama rinewa da fitina yana kallon Hafiz. Ido Hafiz ya ɗan waro cikin tsokana ya ce, tab ijan, ba dai fitinar bace a nan my bro? Wata muguwar harara Shaidu ya banka mishi kafin ya ɗan ɗago da kanshi daidai kunnuwanta ya ce, my Jannat, ya faɗa yana ɗan jan suna. Uncle Shed, ta faɗa cikin shagwaɓa tana ƙara maƙalewa a jikin shi domin ita kaɗai ta san me take ji. Oh ya salam my Jannat, menene? Ya faɗa yana shafa bayanta. Kawai ta ce tana mutsu-mutsu da jikinta a nashi. Oh ya Allah my Jannat, ya haƙuri kin ji, nima ina jin abin da yake ji fiye da yadda kike ji. Haƙuri ne kawai ne, please my angel, ki je gun Isha, za mu fita da Uncle Hafiz, idan muka dawo zan zo na ɗauke ki, kin ji? Daga kanta tai a hankali ta miƙe daga jikin shi ta sauka ƙasa, amma sai ta baya kamar za ta faɗi. Da sauri ya riƙo ta ya miƙe ya miƙar da ita sosai, ya zuba mata ido yana nazartar ta. Kusan minti 10 yana kallon ta kafin ya lumshe kyawawan idanuwan shi, a ran shi ya ce, tabbas dole ne na dage saboda na faranta miki my Jannat, domin na fahimci ke ma kina buƙatar kulawa ta a tare da ke. Yana kaiwa nan a tunanin shi ya duka kawai ya ɗauke ta ya nufi bedroom ɗinsu da ita. A zaune ya samu Hamidda bakin bed ɗin, ya raɓa gefen ta ya ijiye Jannat, kana ya manna mata kiss a goshi ya fice da sauri. Shi kama Hafiz daskarewa ya a tsaye yana kallon ikon Allah har inda ya ɗauke ta. Kan shi ya jinjina a fili ya ce, lalle ƙudurar Allah da yawa take, yanzu yarinya ƙaramar Jannat har ta san menene sha'awa. Shahid ka mayar da ita irin ka lokaci ɗaya, to Allah ya kyauta. Shahid na fitowa Hafiz ɗin.
Ya bi shi da kallo cikin basarwa, ya kau da kanshi tare da sa kai ya fice. Murmushi kawai Hafiz yayi ya bi bayan shi. Lubna kan bata zarce ko ina ba sai gidan ƙawarta Fina. Ko da ta shiga ba kowa a falon, hakan yasa ta wuce bedroom ɗinta domin ba baƙin juna bane. Sai dai tana shiga ta yi turus ganin wani Fina ta yi goho a bakin bed ɗin, wani saurayi na bayanta yana haƙarta, sai ihu suke yi daga ita har shi. Cikin mutuwar jikin da suka saukar mata a ciki da ya ƙarasa gefen bed ɗin ta zauna. Juyowa Fina tai tana kallon ta tare da riƙo hannuwanta ta ce, "Wayyo Lubna." Ta faɗa tana wani irin nishi tare da tura hannuwanta cikin rigar Lubna tana kama runduma runduman nonuwanta. Miƙa Lubna tai tana banƙarowa ƙirji, aiko idon wannan saurayin ƙur a kanta. Ita ko cikin iya barikanci ta zo ta kama murzawa Fina breast, aiko ta ƙara haukacewa na kururuwar daɗi sosai. Saurayin ya bada himma ga abin da yake yi, sai ko kaji Shafina tana yin ya zare penis ɗin shi yana kallon su kamar wani maye. Komawa ta yi gefe ta haura kan bed ɗin, kana ta shigo ta yi Lubna cire kayan jikinta. Ko da ita ma ta koma tumbur, ga dukkan alamu sun saba da sheƙe ayarsu ita da Fina, ba tun yanzu ba, tun da su ɗin ƙawaye ne na amana. Aiko sun ɓata tsawon lokaci suna abu ɗaya, wanda daga ƙarshe suka yi tare suna ƙanƙame juna. Abin da ya matuƙar bawa Bash mamaki kenan, domin a tarihin kwartancin shi bai taɓa kawowa tare da mace ba. Hasali ma baya yi har sai ta galabaita, amma gashi wannan sun yi a tare. Gaskiya wannan ita ce daidai shi, ita ce macen da ya jima yana nema bai samu ba. Sai yau kam gata ya samu a araha. Tabbas kuwa ba zai bari ta kubuce mishi ba. Sun jima makale da juna kafin su saki suna sakarwa juna murmushi. Wa iyazu billah, Allah ka kare mu, ka kare zuri'ar mu da dukkan musulmi baki ɗaya. Wani sabon iskanci kuwa, a tare suka shiga wanka su duka ukun suka yi suna iskancin su. Sai da suka gama kana suka fito, a nan ne Lubna ta bawa Fina labarin auren Shahid da Jannat. Wata iriyar ashar Fina ta lailayo ta maka wa Jannat cikin bala'i ta ce, "To ke me kike yi? Ko ido kawai zaki zuba musu kina kallon su bayan sun ci amanar ki? To me zan yi ƙawata, tunda ba kowa yana goyon bayan su? Ai ko ubanta zaki ci, wallahi dole ta bar miki mijinki. Zo ki ji," ta faɗa tana kawo bakinta kunnen Lubna ta raɗa mata wani abin. Aiko suka sheƙe da dariya, ta ce, "Wallahi ƙawata baki da dama, shi yasa nake son ki, akwai iya sharri. Ke dai gwada kawai ki gani." Murmushi ba shi yayi ce, "In kuwa wannan bai yi aiki ba, ki gaya min, ni zan yi miki maganinta." "Wow, gaskiya ka burge ni my God, ina son irin wannan," Fina ta faɗa cikin farin ciki. A nan suka shiga tattauna miyagun shawarori, daga ƙarshe aka yi musayar contact tsakanin Lubna da Bash. Ta yi musu sallama ta tafi ranta fes. A can gida kuwa, bayan fitar su Shahid, Jannat ta miƙe ta nufi part ɗin Habiba. A falo ta same ta zaune tana chat a wayarta. "Anta Habiba," ta faɗa tana zama kusanta. "Na ma amaryar ya Shahid, ya aiki?" Murmushi Jannat ta ce, "Ba komai anti." "Yauwa Jannat, dama ina neman ki." "To anti." "Kin san mi? Magana za mu yi, amma ki je ki kira min Marwan, yana can garden." "To anti," ta faɗa tana miƙewa ta bar falon. Garden ta je ta kira Marwan, bayan sun dawo ya shiga part ɗin iyayen shi, ita ko Jannat ta nufi part ɗin uncle ɗinta domin ta ga ko ya dawo. San bata lura da babu motar shi da ya bari a wurin ba. Tana shiga motar Lubna na shigowa, sarai ta hango shigarta, hakan yasa ta yi fakin cikin sauri ta fito tana duban motocin Shahid. Ganin biyu kawai a wurin ta saki murmushin mugunta domin ta gano baya gida. Kai tsaye ta nufi part ɗin nasu ita ma. Jannat kam na shiga ta wuce bedroom ɗin uncle ɗin nata. Sai dai tana shiga ganin baya nan yasa ta fito. Fitowarta kuwa yayi daidai da shigowar Lubna, inda suka haɗu a koridon shiga part ɗin Shahid. Wani mugun kallo Lubna ke bin Jannat da shi cikin tsana da muguwar ƙiyayya. Wannan kallon kuwa ba ƙaramin tsorata Jannat yayi ba, amma sai ta dake ta yi kamar bata ganta ba. A hankali ta zo za ta zagaya ta wuce, sai da ta gifta gabanta kana ta fusgo ta da bala'in ƙarfi ta dawo baya. Sai da ta bugu a hannun kujera. Rumtsa idonta kawai ta yi da ƙarfi sosai tana jin zuciyarta na bugawa da sauri da sauri. Ita kuwa Lubna cikin masifa ta ce, "Yau sai na koya miki hankali a gidan nan. Wallahi ba dai taƙamar ki rashin kunya ba, ke ga ki ƙaramar 'yar iska ko? Tsugunna a ƙasa, amma kin san salon ki maƙalewa namiji, ke nan ƙaramar karuwa, kilakin banza kilakin wofi. To wallahi sai na yi miki dukan tsiya a gidan nan gobe, ko kallon inda mijina yake idan an ce ki ba za ki ƙara ba." Tana gama faɗar hakan kuwa ta yi kan Jannat tana kai mata mari. Kamun ta ɗago ta ƙara.
Kai mata wani tare da hankaɗe ta ta faɗi ƙasa. Ido ta ƙara rufewa tana tunanin abin da za ta aikata wa Lubna, domin duk da wannan maƙuran, duk da wannan marukan da ta yi mata, ko gizau ba ta yi ba, balle ta sa ran za ta yi kuka. Ita ko Lubna wayar rediyo ta ciro ta cire tare da warewa duka duka ƙarfin da Allah ya bata za ta lafta wa Jannat wannan wayar. Sai dai ta makaro, domin cikin zafin nama ta lauye wayar a hannunta, kana ta miƙe tsaye ta murɗe da wayar, ta watsa wa antin tata wa'annan manyan idanuwan nata da suka koma jajir lokaci ɗaya tana huci. Cikin masifa Lubna ta ce, "Wallahi idan baki saki wayan nan ba sai na karya ki." Tas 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 ɗin Lubna ta yi ba tare da ta ƙara shi abin da ta yi niyyar faɗa ba, sakamakon saukar wasu gigitattun marukan da ta ji akan fuskarta har sau uku a lokaci ɗaya, wanda ya yi sanadiyar ɗaukewar jinta da ganinta na wucin gadi. Ita ko Jannat bata bari tunaninta ya dawo ba, ta sake kai mata mugun bugu a bakinta bayan ta sauke mata wa'annan maruka. Cikin tafasar zuciya ta shiga jibgar Lubna ta ko'ina kamar Allah ya aiko ta. A gigita Lubna ta shiga ramawa cikin mugun tashin hankali da mamakin yarinyar. San bata yi tunanin za ta ce za ta rama dukan da take mata ba. Aiko a take suka hargitsa falon, inda Jannat ta koma Lubna rena kama ka gagayya. Wani irin taskara suke yi wanda a take Lubna ta gigita ta. Duk da cewar Jannat bata yi ƙarfinta ba, amma ta fi ta iya faɗa da ƙarfin zuciya. Sun ɓata tsawon lokaci suna abu ɗaya kafin Jannat ta kuma ta muƙo Lubna a wuya kamar wata aljana. Ta shiga cizonta da yakushinta ta ko'ina, tana jibgarta kamar hauka sabon kamu. Aiko sosai Lubna ta razana, domin ta fara tunanin aljanu ke da Jannat a halin yanzu, duba da yadda ta haɗa mata jini da majina, kuma ga dukkan alamu ita yanzu ma take a dambe. Wani irin ihu ta saka a lokacin da ta ji Jannat ta danƙara mata wani cizo akan tsokan kanta. Ihu take yi tana kururuwa tana neman yaki ta Jannat daga jikinta, amma ina, ta maƙale kamar kaska. Harun ne ya dawo gidan bayan ya yi fakin ɗin motar shi, ya zo shiga part ɗin shi. A nan ya fara jiyo ihu a part ɗin yayan nashi. Cikin mamaki yake sauraron ihun kafin ya nufi cikin gidan da mugun sauri, domin sai a yanzu ya yi tunanin kar da Lubna ce ta samu Jannat tana duka. Aiko yana shiga tana samun sa'ar finciko ta daga wuyanta, ta jefa ta da ƙarfi ta faɗa akan kujera. Ido Harun ya waro cikin mugun mamaki ya nufo Jannat tare da buɗar baki zai yi magana kenan. Ya ga Jannat ta yi kukan kura ta ƙara rarumo ƙugun Lubna. Wani irin ihu ta saki domin ba za ta so Jannat ta ƙara maƙale mata ba. Amma ta makaro kam, domin a zafafe sai ga Jannat ta kai ƙasa ragab. Kafin ta yi wani tunani ta bi ta ta daƙale ruwan cikinta tana duka ta ko'ina. Ita ko ta ƙware baki sai ihu take. Da gudu Harun ya yi kansu yana ƙoƙarin ɗauke Jannat daga jikin Lubna, amma ina, wallahi ta maƙale sai jibgarta take ido a rufe. Duk da kasancewar Lubna ta fi ta girma sosai, amma ga ta tana jibgarta kamar Allah ya aiko ta.